A cikin shekara 100 da suka gabata, mutanen ƙauyen Dohuwa na yankin Afirka sun ba da labarin faruwar wata tsagewar ƙasa mai ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Da sanyin safiyar Asabar ƙasa ta fara gunji tana tsagewa kamar tulun da aka jefa da dutse. Wawakeken rami ya bayyana, mutane suka hau tururuwar fitowa daga gidajensu don baiwa idanunsu abinci. Jafaru, matashi ɗan shekara 15, ya farka bayan jin wannan rugugi, ya haye kan gajeriyar katangar da ke gidansu don shi ma ya gane wa idonsa dalilin da ya sa mutane ke ta kururuwa. Wani babban rami ya hango, wawakeke, mai tsawo da faɗi, inda tsawon wannan rami ya dangana zuwa ga wani babban dutse a cikin garin wanda ake kiran garin da sunansa, wato Dutsen Dohuwa na garin Dohuwa. Wannan rami ya huda ta ƙarƙashin wannan dutse ya fitar da wata wawakekiyar hanya wacce iya ganin mai kallo baya iya sanin daga wannan hanyar ina ne wannan hanyar za ta iya kai ka. Wani dattijo mai shekaru 80 a cikin mutanen ya ɗaga hannu ya fara kirari da cewa, ya ku mutane, ku sani cewa duk wannan abu da kuke gani alama ce ta shuɗewar wasu ƙarnuka. Kakana ya bani labari, shi ma ya samu daga kakansa. Lokacin da wannan ibtila'i ya taɓa faruwa a shekarun baya, an haɗu da fari da cututtuka da dama, al'amura da dama sun canja. Jabiru bai jira tsohon ya kammala batun ba, ya sauko daga wannan gajeriyar katanga da yake kai tuntuni. Ya ruga ya nufi abokanansa Zahara da Kofi don ya sanar da su duk wani abu da ya ji kuma ya gani. Bayan gama labarta musu duk abin da ya ji kuma ya gani, su ukun suka ɗauki matakin shiga cikin wannan kogo domin ganin ƙwaƙwaf su gane wa kansu me yake faruwa. Nan take kuwa Jafaru da Kofi da Zahara suka shiga cikin shiri babu dare ba rana. Suka nemi takalma masu kauri domin hawa dutsunan da suke da zafi, suka nemi baka da wuƙa da tulun ruwa da dai sauran abubuwan da za su buƙata. Kowa a cikin mutanen gari idan ya zo ya gan sannan kuma ya ji ƙudurin da ke tattare da su, yakan yi musu dariya mai isarsa sannan ya tafi. Wannan dattijo mai shekaru 80 wanda ake kira Ɗan Kade ya ƙaraso wurinsu, ya tsaya ya kalle su cikin nutsuwa, ya ce, yara, bari in baku wani labari. Akwai wasu mutane tawaga biyu da suke tafiya a cikin jirgin ruwa. Tawaga ta farko na saman wannan jirgi, tawaga na biyu na ƙasan wannan jirgi. Tawagar da ke ƙarƙashin jirgi idan suna buƙatar ruwan da za su sha ko su yi amfani da shi, sai sun taka sun hau zuwa saman wannan jirgi sannan za su iya neman ruwan da za su iya sha. Ganin haka sai suka yanke shawarar maimakon idan sun hau saman suna takurawa tawagar da ke sama, to me zai hana su haƙa ƙasan wannan jirgin ta yadda za su dinga samun ruwan da za su ɗiba har su yi amfani da shi. Nan take kuwa suka yanke wannan shawara kuma suka zauna a kanta. Tawagar da take saman wannan jirgi sun ji wannan ƙuduri nasu. Ya ce da su, ma'anar da wannan labari na yake da shi shine, daga lokacin da wannan tawaga ta sama suka yi shiru ba tare da sun yi magana ba, suka bar tawagar ƙasa akan ƙudurinsu, to dukkansu za su halaka, domin na ƙasa za su halaka ne kuma za su halakar da wasu. Yunƙurinku na kawo gyara akan abin da iyaye da kakanni ba su yi ba abu ne mai kyau. A matsayinku na matasa, kun yi ƙoƙarin sadaukar da farin ciki da duk wani nishaɗi naku don zuwa gyaran matsalar da take faruwa shekara da shekaru a cikin wannan ƙauye. Ya zaro wata ƙaramar taswira daga aljihunsa sannan ya miƙa wa Kofi ya ce, wannan idan ka shiga ƙarƙashin kogon da ke cikin wannan dutse, bayan kun yi tafiya akwai wani mutum-mutumin dutse yana nan a ciki, wanda shi wannan mutum-mutumin kimanin shekara 1000 kenan yana zaune a wurin, kuma an yi shi ne da duwatsu na tsafi da siddabaru. Duk tsanani duk wuya, idan har kuka samu nasarar kawar da shi ko kuma kuka tarwatsa shi, to matsaltsalin da suke faruwa a cikin wannan yanki namu za su ragu. Bayan Jabiru da tawagarsa sun gama wannan shiri nasu, suka nufo bakin wannan kogo da zummar shiga. Mutanen gari da ma na maƙota suka taru a wurin domin kallon me yake afkuwa. Lokacin da suke ƙoƙarin shiga wannan rami, duk wani taku nasu ƙasa na biye musu baya ne tana rufewa. Har sai da dukkansu suka gama shiga cikin wannan kogo, ƙasa ta koma ta haɗe baki, kamar ba a taɓa halittar wani abu a wurin ba, kamar ba a taɓa yin wata tsagewar ƙasa ba. Mutanen gari suka kaure da kururuwa, kowa na faɗar albarkacin bakinsa, masu jimami na yi, masu al'ajabi na yi, masu kuka na yi, masu kuma dariya na yi. Wuri ya kaure da hayaniya, wasu na ganin laifinsu ne, wasu kuma na ganin karambani suka yi, wasu na yin addu'a, wasu kuma na kururuwa, wasu kuma jimami ne nasu. Mutane dukkansu babu ƙwari a jikinsu, haka suka ci gaba da zama suka zuba wannan dutse ido. Babu ko ɗaya daga cikinsu da ya iya tashi bare ya tafi gida, har duhu ya fara yi. Lokacin da duhu ya fara yi, nan ne kowa ya fara zamewa cikin alhini da rashin ƙwarin jiki. A ɓangaren su Jabiru kuma da tawagarsa, tun bayan da suka shiga wannan rami ba su ƙara sanin komai ba ko kuma su fahimci wani abu, saboda azababben duhu da yake cikin wannan rami, ko hannunka ba ka iya gani. Dalilin da yasa suka tabbatar da suna raye shine hannuwansu da suka haɗa suka riƙe suke tafiya cikin sanda, duk da ba su san inda za su ba, bare su san kuma wajen wa za su.
Sai da suka yi tafiya mai isassu aƙalla ta wuni 2 bayan zuwansu daidai wani tudu da suka tabbatar da tudu ne na duwatsu, bayan sun shafa da hannunsu sai wuta ta bayyana, suka gansu a zagaye da wasu maramarai masu hasken gaske suna ta haske da sheƙi kamar taurari. Nan fa kallo ya koma sama, Jabiru da Kofi da Zahara suka shiga bawa idanunsu abinci suna duba sama da ƙasa cikin mamaki da al'ajabi yadda aka wa'annan duwatsuna suke wannan haske. Dukkaninsu suka tattara hankalinsu zuwa kan wata inuwa da suka gani a jikin wani dutse kamar dai wata dabba, amma ba sa iya misalta wace dabba ba ce ba. Inuwar ta fara dosowa tana matsowa daidai inda suke. Bayan zuwan ta gab da su, ta rikide daga inuwa ta koma wata halitta mai ban mamaki. Halitta ce dai wacce take da ban mamaki ƙwarai, wato wata halitta ce wacce take da kan zomo, amma tana da ƙafafuwa guda huɗu kamar na doki, tana da girman gaske kuma tana da kwarjini. Wannan halitta ta buɗe baki ta ce da su cikin harshen Hausa, ku biyo ni ku tsira ko kuma ku tsaya dutse ya haɗiye ku kamar yadda ya haɗiye sauran da suka zo a baya. Dukkaninsu suka kalli juna suka ga cewar ashe ba su kaɗai ne suka fara zuwa wannan wuri ba, kenan duk wanda ya zo wannan wuri mutuwa yake. Ba su jira zukatansu sun ba su amsa ba, jin kururuwa da kuma jin wani sabon sauti da kuma motsin ƙasa tana nufo inda suke. Suna juya suka ga ƙasa na ƙara matsewa tana ƙara nufo inda suke. Ba su yi aune ba suka juya suka rufa wannan halitta baya suka shiga tafiya babu ƙaƙƙautawa. Ko da suka yi tafiya mai nisan gaske suka ƙaraso wata ƙofa, wannan halitta ta ba su umarni da su shigo, ta buɗe ƙofa duk suka kunna kai. Ko da suka shiga cikin wannan ɗaki nan suka ƙara ganin wani sabon abin al'ajabi, domin shi ma wannan ɗakin an yi shirinsa ne da wasu kalar dutsuna masu duhu da sheƙi. Daga tsakiyar ɗakin kuma akwai wani mutum-mutumi na dutse mai siffar mutum kamar ya yi magana. Nan take Jabiru ya tuna da maganar wannan dattijo da ya masa ta ƙarshe na cewar, Jabiru, ruwan ƙauye yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai. Akwai duwatsu masu sihiri wanda mashahuran masu siddabaru suka dinga ƙirƙira tun kusan shekara 2000 da suka gabata. Idan ka shiga ka tabbatar da ka kawar da mutum-mutumin wannan dutse. Sannan kuma tasirin wannan siddabaru da kuma wannan sihirce-sihirce shine yake haifar da da yawa daga cikin fitintunin da muke gamuwa da su a cikin wannan ƙauye. Ka tabbatar da ka kawar da duwatsun banza. Idan har ka sami nasara ka dawo, nasararka za ta bayyana ne da har abada. Jabiru yana tsaka da wannan tunani nasa ne sai ga ruwa ya fara bulbulowa daga ƙarƙashin ƙasa. Daga gefe guda kuma suka ji sautin wannan halitta cikin dariya ta ɓace daga ganinsu tana cewa, kun mutu, ai tunda kuka shigo cikin wannan wuri to fa ba za ku fita ba sai dai wani ba ku ba. Kofi ya sanar da Jabiru cewar ka yunƙuri ka hanzarta ka ƙarasa zuwa inda wancan dutse yake domin ka tarwatsa shi. Ko da ya yunƙura domin zuwa inda wannan dutse yake sai ya ji igiyar ruwa ta riƙe shi, ko motsawa baya yi. Zahara ya ciro wata jaka da ke bayansa a goye, ya ɗauko wani danƙo na harbi, ya saka dutse ya saita kan wannan mutum-mutumi. Ko da harbawa kuwa ya samu nasarar tarwatsa wannan dutse, sai ga dutsen ya fara narkewa kamar ƙanƙara a rana. Hanya ta buɗe, ruwa ya janye, suka ji wani sabon gurnani da rugugi a bayansu. Ƙasa na ƙara doso inda suke tana ƙara matsewa. Suka nufi hanyar waje, suna saka ƙafa iska ta ɗebe su ta watso su cikin garin Dohuwa. Sai ga su a tsakiyar kasuwar garin, kowa yana kallon su cikin mamaki da kuma al'ajabi. Gari ya haske, ƙoramu suka sake gudana, komai ya koma yanda yake. A washe garin wannan rana mutane suka taru a ƙofar gidan su Jabiru domin taya shi murna da abokanansa farin ciki akan wannan aiki da suka yi. Wannan dattijon mai shekaru 80 wato ɗan Kade ya sauke hannunsa a kafaɗar Jabiru ya sanar da shi cewa kai jarumi ne, amma akwai sauran labari da za su zo nan gaba. Wani yaro mai suna Bako ya ga wata alamar sabon rami a wani dutsen.